أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda muke yabo muke gode mashi a kowane hali muke, wanda muke yabo muke ƙara godiya gare shi akan abun da ya hore muna na tarin alkhairai kyawawa masu ɗimbin yawa. Muna ƙara gode ma Allah wanda shi ne ya fifita mutum da hankali, ya kuma fifita mutum da shari'a akan sauran halittarsa. Ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, kuma bai da abokin tarayya a cikin mulkinsa, mai girma, mai yawan gafara ga bayinsa waɗanda yake so. Allah ka gafarta mana. Na shaida shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi ya aiko shi ga dukkan halittarsa, wanda shi ne ya zo mana da hujja ƙwarara da kuma dalilai mabayyana masu girma. Allah Maɗaukakin Sarki ka yi tsira da aminci a gare shi, ka haɗa da alayensa masu tsarki masu girma da sahabbansa makusanta khalifofa da waɗanda suka bi sawunsu da kyautatawa. Wannan salati da aminci ka yi shi mai yawa adadin yawan halittar Allah a kowane zamani, a kowane lokaci. Bayan haka, ya ku ‘yan uwana musulmi, a yau liman zai mana huɗuba ne a kan taka tsantsan da lamurran zamantakewa ta duniya, a kan taka tsantsan da mu'amalar bawa da Ubangijin shi Allah. Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon kyautata saurare. Allah, ka datar da mu cikin sauraren, ka amfanar da mu abin da za mu saurara. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina maku wasici da ni kaina mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki matuƙar jin tsoron Allah. Sannan kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Ku yi iyakar ƙoƙarinku wurin bin Allah, kuma ku yi ta yawan addu'a Allah ya sa ku mutu muna musulmi. Sannan ku kama kanku, ku yi taka tsantsan akan abun da lamurran yau suka koma a gare su a cikin wanga zamani, a cikin wannan rayuwa. Lalle al'amuran addini sun yi matuƙar rauni, fitina ta yi mana yawa a kowane yanayi, sai ka ga tutar kafirci ita ce ke jujjuya lamurra. Duk inda za ka samu hukunci na duniya yanzu, za ka samu hukuncin kafirai shine sama ga hukuncin musulmai, wanda hukuncin Allah shine hukuncin musulmi. Amma yau waɗanda ba musulman ba suke haɗi a ji, suke gindayawa kuma a bi. Dukkan sassan ƙasashen duniya na musulmai yau kafiran nan su ne a samansu, suke haɗi sai yadda suka ce, kuma haka suke yi, subhanallahi. Haka kuma da yi ma Allah shishigi, a yau gaba za mu ga ta koma baya. Allah ya kiyaye mu. Ya ku bayan Allah, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya umarce ku Da cewa ku nemi sanin duk abin da ba ku sani ba game da sanin Ubangijinku Allah, yaya yake, yaya ake bauta mashi, mi yake so, menene baya so. Ya zama dole mu tashi tsaye mu san wannan. Amma a yanzu kuna faɗin duk abin da harshenku ya zo muku da shi na ƙarya kowane lokaci kuma kowane hali, sai a ga kuna cewa wannan halat ne, wannan haram ne. Kuna ƙirƙirar ƙarya ga Allah. Abinda Allah bai ce ba sai ka ji wani ya ce ai Allah ya ce. Abinda annabi bai ce ba sai ka ji wani ya ce annabi ya ce. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce mana babu babban azzalumi sai wanda ya ƙirƙiri ƙarya zuwa gare shi. Allah ya kiyaye mu. Ya ku ‘yan uwana musulmi, ku sani duk masu ƙirƙirar ƙarya ga Allah ba su da wani rabo a gurin shi. Ma'ana duk mai haka yanke ba ya shiga aljanna. Allah ya tsare mu. Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa ku tambayi malamai akan abun da ba ku sani ba. Tambaya ba ta zama laifi, kuma duk wanda ka tambaya inda ya sanin zaka je ya baka amsa. Shi malami abun da ma yake so ka tambaye shi abun da ya sani din. In har bai sani ba, insha Allah zaka je ya ce bai sani ba. Sai dai idan malamin ba mutumin kirki ba ne ya kirkira abun da bai sani ba ya faɗi. Kuma in dai malami ne ka tambaye shi, to in bai sani ba ce maka zai yi bai sani ba. In kawai kirkira wani abu wanda bai san haka ba ya faɗa maka, to shi ya tabbatar da cewa ba malami ba ne. Allah ya kiyaye mu. Ashe ya ku musulmai, ya zama wajibi mu tashi mu nemi ilimi, mu nemi ilimi kowane, babu ilimin da baya da amfani. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu mu yi ɗa'a a gare shi, ya kuma umarce mu mu yi biyayya a gare shi, ya kuma umarce mu mu yi koyi da shugabanmu Annabi Muhammadun Rasulullahi. Haka kuma ya kuma yana cewa duk abin da manzo ya zo maku da shi, to ku yi riko da shi, abin da ya hane ku to ku hannu. Ma'ana duk ya ce yi kawai abin da ake so kai musulmi gare ka kayi. Duk inda ya ce nan a bari, to abin da ake so kar ka tsaya tambaya mi dalili, shi ma so ake yi kawai ka bari. A bari mun bari, a yi mun yi, sam'an wa ta'a, duk abin da aka ce ya hito daga Annabi Muhammadu. Wani wurin kuma yana cewa koyi mai kyau ya tabbata gare ku a cikin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah Maɗaukakin sarki ya hane ku daga barin son zuciya, kar ku zama masu son zuciya. Sannan ya hane ku da biye ma ƙa'ida da bin umarni na shiɗan. Mu sani shi shaiɗan ba masoyi ba ne a gare mu. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana faɗa mana, kada ku bi son zuciya. In kau dan har kun bi son zuciya, to abinda son zuciya yake jawowa, sai son zuciya ya ɓatar da kai. Duk ka bi son zuciyarka, to ɓata tana liƙe da shi. Allah ya tsare mu. Saboda haka duk wanda bai son ya ɓace, to kar ya biye ma son zuciyar shi. Komi ka zama kai ne mai driving ɗin zuciyarka, ba zuciyarka ke driving ɗinka ba. Kada mu bi son zuciya a kowane hali muke. Na'am, daga barin bin hanyar Allah Maɗaukakin Sarki. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ne yake faɗa mana haka: lalle shaiɗan, ku sani, maƙiyinku ne, saboda haka kuma ku riƙe shi matsayin maƙiyi. Allah ya la'ance shi. Allah ka sa mana ƙin wannan maƙiyin namu, mu riƙe shi maƙiyi zamanmu na duniya har rayuwarmu ta ƙare. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yana tsoratar da ku daga son duniya da sha'awar da ke cikinta. Nan ya ce maku ai rayuwar duniya ba komi sai wargi sai wasa, nan kada ku biye mason duniya, nan kada. Shi ya san ya yi duniyar, ya san lokacin da ya ɗiban ma duniyar. Idan da tana da daraja da girma a gurin Allah, to da ya bayyana mana, manzo Allah da ya faɗa mana girmanta. Amma manzo Allah tsira da amincin Allah ya ce da duniya ta kai darajar fiffiken sabro. Subhanallahi, wannan irin lamari mu dibe shi mu ga yaya yake. Yana cewa kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, haka kada ku bari wani mai ruɗi ya ruɗe ku daga barin bin Allah Maɗaukakin Sarki akan duk inda Allah ya ce a yi, to kar ku bari wani ya ce kar ku yi. Inda Allah ya ce ku bari, to kar ku bari wani ɗan uwanku ya ce maku wai kar ku bari. Ya ku bayan Allah, mu sani shi Ubangiji Allah ba wai yana tsoratar da ku ba ne haka nan kawai ya sa maku fargaba, ya sa maku tsoro haka kaɗai. A'a, komi Allah kaga yayi to da dalilin shi. Allah yana tsoratar da ku ne saboda nuna soyayya ce daga gare shi yake ta nuna maku ta wannan usulubi ɗin. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana shiryar da ku akan yi mashi ɗa'a, sannan bayan kun yi ɗa'ar yana muna sakamako akan ita ɗa'a ɗin da muke yi. Duk wanda ya yi ɗa'a ga Allah, to Allah ya shirya mashi sakamako mai kyau. Haka tsarin Allah yake. Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mu sani fa duk wanda ya yi ɗa'a ga Allah sannan ya yi ɗa'a ga manzon Allah, haƙiƙa yanke sai ya shiga aljanna. Ita aljannan nan girmanta Allah kaɗai ya sani, ni'imar da Allah ya tara a ciki shi kaɗai ya sani, baiwar da ke ciki shi kaɗai ya sani, kwanciyar hankali da ke ciki shi kaɗai ya san abin da ya zuba cikin aljannan nan. Kuma in mun shiga aljanna mun shiga har abada, ba wani lokaci da za a cewa mu hita. Allah bai koran mu, ba ya hidda mu, za mu yi ta shagalinmu ne a ciki. Allah ya nuna mana wannan lokaci. Ita aljannan nan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ba mu kaɗan daga cikin labarinta. Akwai ƙoramu, duk nau'in abun sha da kun ka sani ana sha a duniya, to akwai ƙoramar shi a cikin aljanna, ba wai kwalabe ba, ƙoramu, kuma ƙoramu masu tsafta, masu gwanin sha'awa, babu datti a cikinsu kowane nau'i. Haka ƙoramun suke gudana a cikinta. Naka ne, in ji Allah. Kowa yana da waɗannan ƙoramun a gidan shi. Shi ma haka sabon Allah yana da sakamakon da Allah tabaraka wa ta'ala ya tanadar mashi. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana cewa duk wanda ya saba ma Allah kuma ya saba ma manzon Allah, to yanke zai shigar da shi wuta, yana madawwami a cikinta. Allah ya tsare mu, tare da azabar walaƙanci matabbaciya a gare shi. To kun ji sakamakon Allah. Can in kai ɗa'a yanke Allah zai baka aljanna. Nan kuma da ni'imomin duk da ke cikin aljanna haka Allah zai baka.
Duk wata rahama, duk wani arziki, duk wani kwanciyar hankali da jin daɗi za mu haɗu da shi a cikin aljanna. Can kuma idan ka ƙi yin ɗa'a, ka zama mai dagewa cikin saɓon Allah, to shi kuma alƙawalin Allah ne zai shigar da kai wuta. Allah ya kiyaye mu. Kai tsaye, babu wani canzawa, Allah zai shigar da duk mai saɓa mashi wuta, sannan zai haɗu da azaba, azaba mai mugun raɗaɗi, kuma zai zama cikin wuta ɗin nan matabbaciya, wanda Allah shi kaɗai ya san irin nau'in azaba ɗin. Yana daga tausayin Ubangijinmu Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya ba mu hanyar tuba a lokacin da muka saba mashi. Da mun tuba sai ya yahe mana. Allah ka yahe mana. Da ka yi saɓon Allah, ka tuba, ka tuna cewa kai, wannan aikin da kai Allah baya so, shi kenan sai Allah kuma ya yahe maka. Amma da sharaɗi, ita tuba ana yin ta ne kan sharaɗi cewa ba ka ƙarawa. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana cewa, ni mai yawan gafara ne. Allah ka gafarta mana ga wanda ya tuba, ya yi imani, ya yi aiki mai kyau da shirya. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon tuba a duk lokacin da muka saba maka, akan ganganci ne ko akan kuskure. Muna neman afuwarka, ka tunatar da mu, ka ba mu iko mu zama masu dagewa cikin neman afuwarka, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya kai ɗan uwana musulmi, to wai mun san waɗannan ƙa'idodin, in mun bi Allah ya ba mu aljanna, in an ƙibin shi kuma ya sa ka wuta. To wai don mi mun san haka, amma wasu daga cikinmu suke danna sanin? Su ne yawan munafurci ga 'yan uwansu. Mutum ya je ya ƙulla ma ɗan uwan shi, ka sani Allah baya son munafuki, amma ka tai ka ƙulla ma ɗan uwanka, ɗan uwanka kuma in ya ji ko ya sani ya shiga damuwa, ya shiga tashin hankali. Kai ka sani munafuci ne kai mashi, shi ya sani munafuci ne kai mashi, ka sani shi ne kai, shi ma ya sani shi ne kai mashi. Subhanallah. To don mi za mu dage kuma mun san sakamakon munafukai? Wasu kuma za su dage cikin cin amana a cikinmu. Ita ma cin amanan nan, ka sani Allah ya ce baya so, ga hukuncin da ya yi ma masu cin amana. Wasu kuma za su dage wajen yawan shaidar zur. Ka sani shi ma, ita ma shaidar zur Allah baya so. Kai da kanka mai ba da shaida ka sani abin da kake faɗi, ka sani ƙarya ce, ba a yi haka nan ba, don ɗai wata manuha taka, don cimma wata nasara taka. Wanda duk waɗannan abubuwan, da munafucin da shaidar zurɗin da cin amanar, dukkansu idan aka yi maka haka nan ba za ka ji daɗi ba, hankalinka zai tashi. Wallahi komin zamanka mutumin banza, idan aka ci amanarka sai an ga faɗanka, idan aka yi maka sharri sai an ga rigima, idan aka yi maka kaza irin shaidar zurɗin nan sai ka za a yi ta faɗa ne. To don mi kai ba kaso za ka tai kai ma wani? Sai ka ga mutum yana jin daɗin yin zalunci, yana jin daɗin yin hassada da cin amana, yana jin daɗi wajen dagewa cikin fasikanci da bayyana cin riba. Sai ka ga mutum yana jin daɗi ya kashe mutum ɗan uwan shi da dagewa cikin kisa ɗin a ko'ina, a kowane hali. Sannan ga yawan alfahari da dangantaka, da yawan alfahari da dukiya, da yawan alfahari da matsayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka. In muka diba, ka kashe mutum ɗan uwanka, ba kai fa ka yi shi ba, wanda ya yi ka ya yi shi.
Wai baka tunani ya za ka haɗu da wanda ya yi ka ɗin ya yi shi, baka yi shi ba kuma ka kashe mai abu. Kai ka sani akwai magana radda ka haɗu da kai da shi, ko kahin ka haɗu da shi a cikin kabari. Kai ka sani ka kashe mutum, wallahi ko ba a ce maka komi ba, kai ka sani akwai ƙura cikin kabarinka. Kuma ba abun da za ka biyan wannan mutumin da ka kashe, ba kai ka yi shi ba, haka ɗai. Idan ka tsaya, Allah ya ba mu hankali da lura, ka tsaya, kai abun ga ba nau ba ne, haka ɗai zan sace mu mai shi. Kai abun ga ba ni shi ba, haka ɗai zan kashe shi. Wai ka sha wani abu ka kashe. Rayuwar duniyar nan mai ƙarewa, wadda duk tsawon shekarun da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka bai wuce maka shekara 150, kuma bai wuce ka yi shekara 80 kana cikin jin daɗi, abin da kake da shi na wanda kake alfahari. An mance da kabari, ba makawa kuma kabarin kowa sai ya shige shi. Ka sani an kai kakanka, ƙila da kai aka kai babanka, ƙila da kai aka kai mahaifiyarka. Wata rana kana ji cewa za a kai ka. Haba ɗan uwa musulmi, kuma kana ikirarin cewa kai musulmi ne, kana kabbara, kana sallah, kuma kana jin cewa Allah shine Ubangijinka, kuma kana ji ga ranka cewa Annabi Muhammadu shine annabinka. Amma ka mance da makomarka, makomar magabatanka, makomarka, makomar wanda zai zo ma kahinka, shine kabari. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana cewa in dai duniya ce, to su yi komi a nan, amma da sannu za mu yi masu abin da ba su taɓa tunani, da sannu za su sani bayan sun je lahira, wadda mun sani babu makawa, ka sani babu makawa, sun sani babu makawa. Ita lahira wallahi kowa sai ya tahi ta. Wannan hilin kiyama da aka ce za a tsaya, kowa sai ya tsaya hilin kiyama, kuma gaban Allah sai ka yi bayanin yadda dukkan yi rayuwarka. Haba ɗan uwa musulmi, ka kashe mutum, ka ɗauke ma mutum kaya, ka yi ma mutum sharri, shin ka je gaban Allah ba wani lauya, ba wanda zai tsaya maka, kai za ka rinka waɗi ka kashe wani, ka kashe wani, ka saci kayan wani, kana waɗi kuma ka gama Allah ya maka hukunci. Kuma duk waɗanda ka kashe Allah ya kawo su, ya hi ka sani, baka san yayayya abu ne ba, ga ka gaban shi kana bayani. Ya ku bayan Allah, mu sani da mutum ya mutu shikenan bai ƙara dawowa ita wagga duniyar. In dai kan mutu ranka ya hita, ba maganar dawowa wannan duniya ɗin, shikenan daɗa sai dai a haɗu lahira. Allahu akbar. Ubangiji Maɗaukakin Sarki, bayan mutum sai mutum ya riƙa cewa, ma'ana da ya bayyana gaban Allah da irin laifukan shi da irin abubuwan da ya kwasa ya je da su gaban Allah, sai ya rinka roƙon Allah. Tun kahin ya fara faɗi sai ya ta roƙon Allah a cikin zuciyar shi da bakin shi, jiki na rawa, yana: "Ya Allah, ka mai da ni duniya, duk abun da ban yi ba na biyayya gare ka, na ɗa'a gare ka, to ina yi maka alƙawali da girmanka da jin tsoronka, sai na yi duk abun da ban yi ba na biyayya da ɗa'a, yadda kuma kaka so a yi haka nan yanzu zan yi." Yana cikin wannan tunani da haɗi sai a yi mashi tsawa, a ce: "Rufe mutane baki, yi wa mutane shiru, wannan ba magana ba ce." Ma'ana yana cikin wannan tunani da magana za a yi mai tsawa, a ce ko ga magana banza magana ka bata kai ba, a yi mai tsawar da zai ƙara shiga hirgita da kiɗimauta. Allah ya kiyaye mu. Allah ba zai saurari wannan roƙon nashi ba. Ya ku bayan Allah, in har za ka yi saɓo, Kuma za ka yi zalunci don ka samu kuɗi ko kuma ka samu wani matsayi na duniya. To wai sai mi? Kuma ma wai a yi sa'a ɗin kuma ka samu kuɗin kuma ka samu matsayin, duk a ce ka samu matsayi na duniya, haka kuma ka tara kuɗi, ka hi kowa kuɗi garin Gusau, ko ka hi kowa kuɗi jihar Zamfara, ko kuma Najeriya gaba ɗaya duk taka ce. To sai an kai ni sai ni duka gaba ɗaya a jata duk haɗi tashinka duk Allah ya baka, shi ma sai an kai ni. Wata rana a kwana a tashi kawai sai ka ji ka Azra'ilu da ɗaya maƙwabce ka ya taho kawai ya isko ka, duk babu ruwan shi da duk abin da ka tara gabaki ɗai, komi ka tara shi Azra'ilu in ya zo aikin shi kaɗai yake yi, rai kawai zai ansa. Tun da kaga ya karɓi ran Annabi Muhammadu, wallahi kowa sai ya anshi ran shi. Azra'ilu yana son manzan Allah, yana so, amma yana cirar ran shi. Ya karɓi ran Annabi Adamu, ya karɓi na Ibrahim, shi kaɗai ka karɓar ran waɗannan annabawan. Waɗannan annabawan suna, wasu suna magana da Allah, wasu Allah yana aikowa a yi magana da su, amma duk ya zara ransu, yanzu babu ko guda, duk suna cikin kabari. Allahu akbar. To kaiwa ko mi ka tara, wata rana kawai za ka ji ka kwatsam, ƙila ma in kai sa'a ko kabarin ma ba ka samu, bisa ƙasa za ka ruɓe ka zama ƙasar, bala'in ya yi maka yawa, nan wani kiri da munkarin za su ta lugudanka, ka zama ƙasa su ƙara maishe ka yadda kake. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu yi iyakar ƙoƙarinmu wajen duk abin da za mu yi mu sa Allah a ciki. Ko mi ka samu mai ƙarewa ne, in ma har bai ƙare ba, to za ka mutu ka bashi, kuma da ka bashi Allah ya ta da shi daga kanka, ya mai da shi na magadanka. Kana mutuwa tun kayan a kai ka kabari, duk abin da kake da shi Allah ya ba da shi ga iyalinka. Mu duba, shin wai ina waɗanda suka mulki duniya kafin ku? Idan mulki kake ji, akwai waɗanda wallahi sun mulki duniya, salon mulkin su ma ba irin naka ba ne. Kai ƙila jiha ce ko kuma ƙasa ce, akwai waɗanda ga lokacin da suka yi mulki jin suka yi suka mulkin duk duniya ga baki ɗaya. Kuma duniyar nan ga baki ɗaya yadda Allah ya yi ta tun farko har ƙarshe haka nan take, ba wai ƙara ta ne yayi ba, sai dai a yi ta yawan gine-gine a cikinta. To waɗanda suka zo suka gabatar da irin wannan mulki, to wai kafin ku suna ina? Kuma ina waɗanda suka raya duniya kafin ku? In har ka zama mai raya duniya ne kai, mai yawan kamfanona, gidaje, shaguna, hanyoyi, komi naka ne. Akwai waɗanda kafin zuwanka duk Allah ya ba su wannan dama, kuma sun aikata fiye da aikin da ka aikata lunkin balunkin. Yau an waye gari suna ina? Duk ƙoƙarin nan da suka yi suna ina? Shin wai ina waɗannan manya-manyan mutanen nan masu girman jiki, Adawa? Ina Samudawa, waɗanda Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya yi su da girma, ya yi su da ƙarhi? Girmansu ba ma gaskiya ba ne, ƙarfinsu ba ɗan ƙarami ba. Waɗanda suke kwakwara dutse, irin dutsen nan na Abuja, sai ka ji an ce gidan mutum huɗu kaɗai ne ciki, sun yi falo da ɗakuna duk a ciki. Irin dutsen nan na Kwatarkwashi, za ka ji duk sun kwakware shi, iyaka gidan mutum biyar ne ko 10. Ba wai sun ruguza ba, kwakwarewa suke, su adda ƙarfin kwakwara duci su yi irin girman masallacin ka, sai ka ji falon Basamude guda ne. Yau duk Allah ya yi su. Shin wai yanzu duk suna ina? Ina agarinsu shi? Ina gidajensu? Ina duwatsun duk da sun ka kwakware sun kai gidajen? Duk Allah ya shahe su.
Da gidajen da su kansu gabaki ɗaya, da ƙarhin nasu da girman nasu, duk Allah ya shahe su cikin ƙasa. Ya kai bawan Allah, shin wai ina manyan daulolin duniya irin su Kisra da Kaisar? Waɗannan manya-manyan dauloli ne, duniya ta san da zamansu, sun yi mulki gwargwadon ikonsu. Yau Allah duk ya shafe su. Ina irin su Lamaruz, ina irin su Fir'aun? Duk waɗannan fa Allah Tabaraka wa Ta'ala duk ya kawo su a duniyan nan. Yau duk an waye gari su ma Allah ya sa su cikin babu. In muka dawo ma yanzu a cikin wannan ƙasar tamu, a gehen shugabanci, ina irin misali su Shagari? An yi shi, ya yi mulkin nashi, da mulkin da jikin da rayuwar, Allah ya tafiyar da shi, yana kabarin shi. Akwai waɗanda kuma suna nan raye. Ina irin su Buhari, jiya jiya har ya sauka. Ina su Obasanjo, ina su Badamasi Babangida? Yau suna da rai, amma Allah ya tafiyar da mulkinsu, sai dai su zanna ɗakunansu, ga wanda ke sama. In muka dawo kuma jihar mu ta jihar Zamfara, an yi gwamnoni ga sunan jere. An yi Jibril Bala Yakubu, an yi Yariman Bakura, an yi Dallatu, an yi Abdulaziz Yari, ga Matawalle, ga kuma Dauda. Waɗannan duk Allah ya share su, suna nan da rai amma ba su ne ke mulki ba. Ya kai bawan Allah, ka sani kowane matsayi kake yau, wallahi gobe za a ce kana ina, kana raye amma ba kai a bisa wannan matsayin ba. In ma Allah ya ga dama, sai ya saka cikin mutanen da komi ba a yi da kai. Haka waɗancan manyan daulolin da waɗancan manyan sarakunan su Fir'auna, dukkansu Allah ya shafe su. Ba don mu'ujizar Ƙur'ani ba, da ko saninsu ma ba mu yi. Don haka mu yi hankali, hankalinmu ya dawo jikinmu. Komi ka gani yanzu ana yi, ko ne ne, in alkhairi in shari kaga ana yi yanzu, wallahi an taɓa yin irin shi can baya kafin ka zo duniya. Kuma ko da ka zo duniya a gine take, ba wai da za ka zo an ka gina ta ba. Ka yi ƙoƙari ka aikata aikin alkhairi, ya kai ɗan uwa, a cikin lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka, da damar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka. Ya kai bawan Allah, ka sani wallahi duk abin da muke yi ba wai mun buwayi Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ba ne, don wai ba yanda zai yi da mu. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki mai taɓar da kafirai ne. Yana cewa kada kafirai su yi zaton mun jinkirta masu da alkhairi, ma'ana ga kansu. A'a, su sani duk abin da suka gani da kai azzalumi mai zalunci, duk abin da kaga kana yi an jinkirta maka ne don dai kawai ka ci gaba da yi. Azabar Allah, azabar walakanci daga Allah ta tabbata ga kafirai, ta tabbata ga azzalumai. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana cewa duk wanda ya aikata aiki mai kyau zai gan shi ga kainai, wanda ya aikata kuma mummuna na sharri shi ma zai gan shi ga kainai. Haƙiƙa wurin Allah kowa zai koma, makomar kowa, hukuncin kowa yana hannun Allah. Kuma Allah baya zalunci, baya mantuwa. Duk abin da kai shi ne zaka isko a gurin Allah. Manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa ku yi mani abu shida, ni ma zan lamunce maku aljanna ga baki ɗaya. Allah ka lamunce mana aljanna. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda Annabi zai lamunce ma aljanna. Na ɗaya shine ku yi gaskiya a cikin maganar ku. Duk lokacin da za ka yi magana, ka zama mai gaskiya. Shi in ka faɗi gaskiya, Allah lada yake baka. Na biyu, sannan in kun yi alkawali, to ku zama masu cika alkawali. Allah ka ba mu ikon cika alkawali. Sannan in an baka amana, Ka ba da amanar nan yadda take, shugabanci ne, ajiya ce, kar ka sake ka ci amana. Duk abin da kaga Allah bai baka ba, to dama babu naka a ciki. Ka ba da amana yanda aka baka ita, za ka ga abin da a sakamakon amana. Shi kuma cin amana sakamakon shi, ko da ka yi aikin aljanna, to sai ka shiga wutar jahannama ɗauko amana don ka miƙa ma mai ita ita. Kuma ɗauko wannan amana a cikin wuta, ba a san lokacin da bala'in zai ƙare ba. Allah ya kiyaye mu. Na huɗu, ku kiyaye al'aurarku daga kowane irin nau'i na saɓon Allah. Allah ka kiyaye al'auranmu. Na biyar, ku kame kallonku daga kallon dukkan nau'o'a na haramun. Na shida, ku kiyaye hannunku daga kowane irin nau'i na zalunci na saɓon Allah. ‘Yan uwa, mu kasance masu yawan yin salati ga Annabi Muhammadu. Da salatin manzan Allah ne ake samun babban rabo, ita ce aljannan nan. Wannan annabi ko yana son mu da dukkan nau'in alkhairi, duk nau'in alkhairi na duniya da lahira. Wannan annabi mai suna Muhammadu Rasulullahi yana son mu da shi. Allah ya girmama wannan annabi, ba mutum ne kamar kowa ba, mutum ne amma ba kamar kowa ba. Allah bai taɓa yin irin shi. Don darajar shi da girman shi ya kai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka shi a cikin kalmar shahada. Shi kaɗai ne Allah ya sa a cikin kalmar shahada. Idan mutum zai shiga musulunci, in ka faɗi sunan Allah, sai ka faɗi sunan shi sannan musuluncin ka yake tabbata. Haka kuma shi kaɗai ne Allah da mala'ikun shi suke yi masalati, kuma ya umarce mu mu kasance masu yin salati a gare shi. Haka shi kaɗai ne zai nemi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tausaya ma dukkan bayan shi ranar tashin alkiyama, lokacin da kowa yake son a zo a yi hisabi, sai Allah ya ƙyale kowa, amma shi kaɗai ne zai yi sujada ya tasamma Ubangiji, yana: "Allah, ka kalli bayanka, ka yi masu hisabi." Shi kaɗai ne zai tasamma Allah. Wannan irin girma nashi ya isa. Wanda duk ya yi salati ga wannan annabi, in kai ɗai, Allah da mala'ikun shi su yi maka goma goma. In kai dubu, kai sa'a kuma Allah ya karɓa, to Allah ya yi maka alƙawalin kai ɗan aljanna ne. Allah ka ba mu ikon yin salati dubu sau dubu sau dubun dubu ga wannan annabi, kuma in mun yi, Allah ka karɓa mana, albarkacin Annabi Muhammadu. In kai salatin annabi da Hausa, Allah yana so. Allah ka yi ma annabi salati daidai girman shi, daidai kwatankwacin son da kake mashi. Allah ka yi ma annabi aminci, ka ƙara mashi wasila da fadila, duk salati ne. In kai da Turanci ma Allah na so, in kai da Larabci ma duka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana so. In kai gajere ko dogo ko mai yawa, duka Allah yana so. Kuma shi kaɗai ne ya kai in ka fara baka ida ba, Allah zai karɓi daidai wanda ka yi ɗin baka ida ba. Wannan shi kaɗai ce ibadan nan. Ka faro salati baka kai ƙarshe ne ba, Allah ya karɓa. Wannan shi kaɗai ke da wannan daraja. In ka fara sallah baka gama ba ka yanke, ta tahi. In ka fara azumi baka gama ba ka kare, ya tahi. Amma ka fara salati can sai wani abu ya faɗo, sai ka mance ka ci gaba da wancan abu, Allah zai karɓi wannan kiran da ka yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali jihar mu ta Zamfara. Wannan bala'i da ke faruwa wannan jiha tamu, Allah ka ɗauke mana shi baki ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.